A taƙaice, a gurguje, kamar yadda 'yan uwa suka sani, a ko in ce shekaran jiya ko jiya, Malam Ɗahiru Usman Bauchi ya cika shekara 100 daidai a duniya, wanda har aka yi biki da sauran, ko in ce aka taya shi murna da sauransu. Mu ma dai muna taya shi murna na cikarsa shekara 100 daidai. To, da farko abinda nake so ne magana akai shine zan yi magana akan 'ya'yansa waɗanda suke ko da malam barin duniya ne, barin duniya yayi, to su ne magadansa. To, ko shakka babu, abinda nake so na ja hankali akai, tun malam na raye, a wannan a lokacin da ake maganar cika shekararsa 100, a lokacin waɗansu daga cikin 'ya'yansa suka aikata wani abu wanda bai dace ba kuma bai kamata a ce sun aikata ba. Kai tsaye abin da nake so ne magana a kai shine yadda suka ɗauki zikirin da suke duk shekara, suka ɗauke shi a matsayin kasuwanci, a matsayin abin sayarwa. Sai suka yi amfani da tsufan da malam yayi, watakila ba dole ba ne mai yiwa labari kai tsaye ya je masa cewa ga abin da suke shiryawa. Ni abin da na fahimta kenan. Kuma ko shakka babu, wannan abin da suka yi taɓa ƙimar shi malam ɗin ne, shi ubansu kenan. Kuma lallai abin da suka yi ɗin nan abu ne wanda yake ko shakka babu zubarwa da musulunci kima ne gaba ɗaya wanwar. Abin da ya sa na faɗi haka, lallai shi wancan zikiri da suke yi duk shekara wanda ake yi, kowa ya san a ina ake yin sa. Kuma kusan zikirin nan ana yin sa ne ƙarƙashin jagorancin Tijjaniya, wanda kalifan Tijjaniya ke jagorantarsa, ko kuma in ce kalifofin Tijjaniya suke jagorantar wannan zikiri da ake yi. To amma abin mamaki shine sai gashi an sayar da zikirin, an siyasantar da shi, sai ya koma zikirin Gandujiya. Domin wannan zikirin da aka yi na Juma'a waccan da ta wuce, wanda aka yi shi a gidan Aminu, sunansa zikirin Gandujiya. Wallahi ba zikirin Allah aka yi ba. Domin zikiri ne wanda dama watakila ni ina kyautata zaton tun daga Abuja aka shirya shi, daga fadar wannan Tinubu aka shirya musu, suka taho suka dira a gidan Aminu tubabban sarki, suka zo suka yi zikirinsu da sunan, suka kira mabiya da sunan zikirin Allah, kuma a hali su a gurinsu wallahi kasuwanci suka yi. Don ko shakka babu wannan kasuwa ce aka baza. Kuma abin da nake so na ja hankalin waɗancan 'ya'yan malam da suka yi wancan abin, ina so in gaya muku wannan kai tsaye, wallahi zubar da mutuncin kanku ne. Domin duk mai hankali in ya karewa abin da kuka kallo, wallahi summa tallahi ya san abin da kuka yi bai kamata a ce zikiri shine za ku shigar da shi cikin rikicin sarautar Kano ba. Domin kun shigar da maganar zikiri cikin sarautar Kano, cikin rikicin da ake yi na sarauta. Domin babu yadda za a yi ana wannan rikicin kurin sai ku zo ku kira zikiri. Da kuka tashi kiran zikirin kuma ba kun rasa inda za ku yi shi ba ne. Akwai gurare da yawa a Kano wanda kuna da su, wanda su kadai in an ambace su daga duk duniya za a zo wannan gurin. Akwai, kuna da masallaci wanda yake gashi na masallacin Shehu Ahmadu Tijjani, wanda yake a bakin kanti, a bakin junction na Kantin Kwari. Masallaci ne ka ta fara iya ganin ka, duk waɗanda suka zo za su zai iya ɗiban su wannan masallacin, amma ba ku kira a wurin ba. Gashi can kuna da wani masallaci Gadon Kaya, in an tsallaka titi jikin makarantar da aka gina ta Sheikh Isiyaka Rabiu, nan gurin ma masallaci ne naku ne, ba na wani ba ne ba. Ba ku kira zikirin a wurin ba, sai kuka kira zikiri a cikin gidan Aminu da aka kora daga, da aka tube daga sarkin Kano. To ko shakka babu wannan kun zubar da kanku mutunci, kun zubar da ɗariƙa mutunci, kun zubar da duk wanda ya zo gurin mutunci. Kuma abun kunya, da kuka tashi sai kuka ce babban bako wai shine Tinubu, kuma sai bai zo ba. Wannan abin da kuka yi shi yake nuna cewa tun daga can aka sa ku kuka zo kuka yi wannan zikirin. Kuma wannan abin da kuka ya ƙara nuna lallai hassada ku ta bayyana ga shi kalifan Tijjaniya din da ba ku ƙauna. Wallahi hassada ku ta bayyana, kowa ya gane, domin kun bijirewa shugabanci. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum." Ga shugaban ku can, ga jagoran ku can wanda aka nada muku. Kun yadda, har mahaifinku ya yadda cewa jagoran Tijjaniya ne, amma kun bijire masa. Ba ku yi zikiri a gidansa ba, ba ku yi zikiri a wani gurin daban ba, sai kuka je kuka yi zikiri don ku bata masa rai. To ku sani, duk wanda ya yi ibada, wata ibada.
Dan ya ɓata wani rai, wallahi a gurin Allah, Allah ba zai karɓe ta ba. Saboda haka maimakon abun naku ya zama zikiri, yanzu abin da kuka yi sunansa budiri, ba zikiri kuka yi ba. Saboda haka duk wanda ya je ya haɗu da ku kuka yi wannan zikirin, in dai ya san mai ya sa kuka shirya wannan zikirin kuma je, wallahi ya sake zikiri, domin wallahi wannan Allah bai karɓe shi ba. Domin ba ku kyauta ba, kun yi ba daidai ba, kun tafi wani guri da aka je aka kafa wata tutar ƙarya. Dan wannan tutar ba ta gaske bace, tuta ce ta ƙarya aka kafa da sunan tutar. Tutar da aka kafa gidan Dabo, ai tuta ce wacce take an kafa ta tun zamanin daula ta Usmaniya. To ku tutar ku da kuka kafa a gidan Aminu, waye ya kafa? Wataƙila ma wanda ya kafa wani aka je aka nemo wani burkila aka nemo yana shan wiwi ma yana kafa ta. Amma waccan ni wallahi da naji an ce za a kafa tuta a gidan Aminu, na yi tsammanin tagwal za a makala. Sai na ga an makala tutar daga baki dan ka tattara kuɗin ta har karfan ba zai wuce 3,500 ba. Dan a 35 za ka kafa wannan tutan. Kuma kun ci mutuncin 'yan Nasarawa ma da aka sa wannan tuta a sama. Wato sa tuta fa yana nufin da su kafirai ne, yanzu an ci su da yaƙi. Abin da kuke nufi kenan. Kun je kun kafa tuta, wato an ci su da yaƙi, yanzu an kafa tuta. Wanda tuntuni iyayensu musulmai ne, kakanninsu musulmai ne. Sai bana ko in ce sai daga sati 3 zuwa yanzu kuka je kuka kafa tuta. Wato kenan sai yanzu ne kenan daular Usmaniya ta samu dama ta kutsa Nasarawa saboda tuta ku da kuka kafa. To inda irin wannan tutar ce, ko gidan shugaban 'yan Shi'a na hayin diga, wajejen Freedom na hayin diga na kusa da masallacin Malam Sani Manshawi, ko nan akwai irin wannan tutar ai. Saboda haka wallahi ni ina gaya muku gaskiya. Kuma in zaka gaya mutum gaskiya, ba lallai sai kuna aƙida ɗaya ko kuna abin nan ɗaya, ko da ba musulmi ba ne mutum, zaka gaya masa gaskiya saboda ya gyara. Wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne ba. Akwai cin fuska a ciki, akwai cin mutunci a ciki, akwai bijirewa shugabanci a ciki, kuma akwai haɗa faɗan da gangan cikin abin da kuka yi.